Da suna Allah mai rahama mai jin kai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo a Birni kashi na 17, wanda marubuciya Ummu Nasima ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Mami, jiya na so tambayar Daddy kuɗin les ɗin nan, sai kuma ya fita kafin na tashi. Ta ce, "Okay, ni ma na manta, ai da na tambaya miki. Yanzu kam sai dare kuma idan Allah ya da shi lafiya. Ni maganar Salma ne da Kabir. Ya maganar su ne, har yanzu shiru ko babu wani labari ko?" Ta ce, "Bar kawai mami, abin babu daɗi, domin kuwa Kabir ya yaudari Salma, ya koma neman ƙawarta Safiya, har ma ya tura gidansu an bashi." Subhanallah, shi Kabir ɗin ne ya aikata haka? Amma gaskiya ya asara wallahi, ya cuci yarinyar nan dalilin soyayyar da take masa. To Allah ya saka mata. Amin dai mami. Amma dai su Kabir an cuci Salma. Tashi Rauda, ki je ki shirya ki so ki tafi min a nan. Tashi Rauda ta yi tare da cewa, "To mami," kafin ta wuce ɗakinta. Tsaye suke bakin gate ɗin makarantar tun da zo aka tashi, amma direba bai zo ya ɗauke su ba. Sai sa sun damu su tafi gida, yunwa suke ji. Ita ma Zara ta ki tafiya, a cewarta sai an zo an ɗauki Indo kafin ita ma su tafi. Shiru shiru wajen ƙarfe 3 babu labarin direban gidan su Indo. Hakan ce ta sa Zara duban Indo ta ce, "Aisha Musa, ya kamata fa ku shiga motar gidanmu sai mu sauke ku a unguwar ku mu wuce." A ranar Zara Indo ta ce, "Yau kuma wani salo kika ɗauko na kiran sunana da na tsohona? To mu je ku sauke mu. Ban san uzurin da ya hana Idi zuwa ɗaukar mu ba, gashi har mun bari school bus ta tafi, ai da mun bi su." Dariya Zara ta yi ta ce, "Ganan motar gidanmu ne za ki hau, ganan motar gidanmu za ki hau wani school bus? Ai ko har mu gama school ba za mu taɓawa school bus ba. Dalla malama, shiga mota mu wuce." Cikin dariya Indo suka hau motar, sannan direba ya ja suka wuce. Suna tafiya Habib na shigowa cikin school ɗin cikin sauri, domin kuwa Daddy ya kira shi ya ce Idi yau ba zai samu fitowa aiki ba, bai da lafiya, don haka ko shi ko Mustapha wani ya je ya ɗauko yara a makaranta. Fitowa Habibu yana dube-dube cikin makarantar, babu kowa ciki. Dawowa ya wajen mai gadi yake tambayar sa yaushe ɗalibai suka watse. Sanar da shi mai gadi ya cewa ai yanzu wasu suka wuce da yara, tun ɗazu suke jiran mai ɗaukar su bai zo ba. Shine na ga sun hau motar gidan gwamnati sun tafi. Maybe za su sauke su ne a unguwarsu. A jiyar zuciya Habibu ya sauke tare da hura iska daga cikin bakinsa ya ce, "Okay, na gode baba, bari na koma gidan na gani." A ƙofar estate ɗin suka sauke su Indo sannan suka wuce, suna ɗaga musu hannu da gudu su isa suka wuce. Ita kuwa Indo cikin nutsuwa ta shigo, babu kowa cikin falon sai Mustapha shi kaɗai yana kallon ƙwallo. Indo bata kalle shi ba, ta ɗaga kanta ta shige. Har ta fara wara step ɗin ta ji muryar Mustapha ya ce, "Ke 'yar ƙauye." Murmushi Indo ta yi ba tare da ta tsaya ba, ta ci gaba da taka step ɗin abinta cikin nutsuwa tare da aji, domin kuwa yanzu Indo ta san ciwon kanta, amma har yanzu tana nan da halinta na rashin son raini da wulakanci. A karo na biyu ta ji ya ƙara cewa, "Ke fitinanniyar ƙauyen da Sina, ko ba da ke nake magana ba ne?" Juyowa Indo ta yi still har yanzu fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Na mugun cikin birnin sarki, mugun cikin birni, sarkin girman kai na cikin gidansu." Zaro ido Mustapha yana kallon Indo cike da mamakin yaushe ya fara wasa da Indo har ta raina shaka. Shi idanunsa ma idan ba ƙarya suka masa ba, gani yake kamar yarinyar ta yi fresh, ta girma, har wani lips ta ajiye ya kama ƙirjinta ya ɗan taso. Lallai girman ɗan mutum babu wuya. Zaro ido ya cikin tsawa ya ce, "Wa yake gaya wannan maganar?" Cikin rashin tsoro Indo ta ce, Ga wanda ya kira ni fitinanniyar ƙauyen da Sina da shi nake. Murmushi Mustapha ya ce, "E, lallai Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce ɗan ƙauye ya fi ɗan dako sanin hanyar tashi. Tabbas ɗan ƙauye bai iya samun waje ba sai ya fi ɗan gari zaƙewa. Ko da yake ai babu damuwa tun da daman hali ne tun na ƙauye, kuma ai daman shi ɗan ƙauye kullum yana cikin jahilci, ba zai taɓa wayewa ba." Cikin jin zafin maganganun Mustapha, Indo ta jije leɓɓanta ta mayar masa da amsa da cewa, "Ashe kuwa jahilai suna da yawa cikin gidan nan, ina ga za su iya kai su uku. Kaga kenan ai 'yan ƙauyen muna da yawa, sai mu haɗu mu je mu ta jahilcin." Tana gama faɗan haka ta wura da sauri ba tare da ta tsaya ta saurari abin da Mustapha zai ce ba. Ai kuwa Indo ta bar Mustapha cikin tunani, to da wa take, suwaye ragowar da take magana a kai? Wannan shine idan baki ya san abin da zai faɗa bai san me za a mayar masa ba. Ya daɗe yana nazari sai can amsar ta faɗo masa, wato Indo tana nufin inna da daɗi da kuma ita kanta. Lalle yarinyar nan ta faɗa masa bakar magana, wato wai ita ma ta iya zance, lallai kuwa bashi ta ci kuma sai ta biya shi. Habib da sauri ya shigo falon jin hayaniyar su Isa ga sama, shine tabbatar masa da cewa sun dawo. Duban Mustapha ya ce, "Wai dama kana cikin gidan nan baka fita ba?" Mustapha bai duba Habib ba, idanunsa na bisa TV, ya ce, "Eh, yau ban da aiki sai gobe." "Har ka dawo kenan?" Ya ce, "Ba dawowa ne ba, yanzu zan koma, daɗi ne kira ne ya ce na je na ɗauko yara a makaranta, shi yasa na dawo." Indo da ke cikin ɗaki sama-sama take jiyo murya Habib, cikin sauri ta fito daga cikin ɗakin. Habib kam har ya fice da gudu ta fita ita ma. Kallo ɗaya fuskar Mustapha ya mata sannan ya kawar da kansa. "Ya Habib, ya Habib," take ta kiran sunan shi. Jiyo Habib ya tare da tsayuwa har Indo ta ƙaraso ta tsaya a gaban shi tare da haɗa hannunta biyu ta narai-narai da ido. Ta ce, "Don Allah ya Habib, ka yi haƙuri, na tuba, ba zan sake ba, wallahi zan ke jin maganarka." Murmushi Habib ya tare da cewa, "To sarkin kuka mai dawa yana ki ya isa ka, daman so nake ki gane laifinki da kanki ki gyara, kuma kin gane komai ya wuce." Dariya sosai Indo ta ce, "Ya Habib, na gode sosai, insha Allah kuma ba zan sake ba. Ya Habib, na Anti Hasina ban ganta ba, na san dai Anti Sharifa ta tafi makaranta." Ya ce, "Hasina ta je gidansu, sai sati mai zuwa za ta dawo." Bata ranta Indo ta ce, "Shine ta tafi ko ta jira na da mu yi sallama? Gidan ba zai mun daɗi ba tunda babu Anti Hasina." Murmushi Habib ya yi tare da cewa, "Haba ba mana, ai sati mai zuwa kamar yanzu ne, kar ki damu kin ji, idan na dawo za mu je gidan nasu." Dariya Indo ta yi sannan ta koma ciki, shi ma Habib ya wuce nasa wajen aikin. Hausawa sun ce sannu ba ta na zuwa sai dai a daɗe ba a je ba. Cikin wata 4 su Mustapha suka gama ginin gidansu na gani na faɗa, domin kuwa gidan ya amsa sunansa gida. Momi ita ce da kanta ta haɗa kayan aurensu komai. Momi ita ce da ƙawarta Hajiya Rukayya suka haɗa, sun kuma haɗa kaya na aure masu inganci, atamfofi da lace da a shagon Dadi aka ɗauko su, sauran kayan kuma a kasuwa suka saya. Set ɗin akwati ma kowace 12 aka mata. Shi dai Mustapha duk wannan abin da ake baya gabansa, domin kuwa shi mantawa ma yake da wata Rauda, bare kuma ya yi tunanin zai yi aure. Haka ita ma Indo duk abin da ake akan harkar bikin babu ruwanta a ciki, bai kuma dame ta ba, sai ma murnar da take yaya Habib ɗinta zai yi aure. Rauda kuwa tunda ta ji labarin za a kawo kayan aurenta ranar Talata take rawar kai ita da mahaifiyarta. Ranar Talatar kuwa Momi ta gayyaci 'yan uwa da abokan arziki aka kai kaya gidan su Rauda. Mami da ƙawayenta da 'yan uwa sai buɗe kaya suke san barka. Tsakaninta da Allah Mami take goda tana cewa Rauda ta yi goshi. Bayan kowa ya watse daga gidan, Mami da Rauda suka nutso suna kallon kayan. Duban Mami Rauda ta ce, "Ikon Allah, Mami, ko a mafarki ban taɓa zaton cewa yaya Mustapha zai aure ni ba. Sai ga cikin ikon Allah wai waɗannan kayan aure na ne nake gani gabana wanda yaya Mustapha Sai dai kullum tunani nake wani irin zaman aure zan yi da yaya Mustapha. Mami, baya so na ko kaɗan cikin rayuwarsa. Na san wannan auren na da zai yi umarnin momi kawai ya bi, ya kuma sanar da ni cewa rayuwar kabari sai ya fi min daɗi fiye da rayuwar gidansa. Ina tausayin kaina, mami. Tsaki mai ƙarfi mami ta ja, sannan tana duban Rauda ta ce, kuma sai aka ce miki tsayawa zan yi ina kallo ana wulaƙanta ki? Kullum ina gaya miki cewa ba zan taɓa bari Mustapha ya wulaƙanta ki ba, domin kuwa sai na mayar miki da shi kamar tandar waina, za ki juya shi cikin son ranki. Don haka ki daina saka damuwa cikin ranki, lokaci kawai nake jira na yi maganinsa. Duban mami Rauda ta yi tare da cewa, mami, ba na son a ce da asiri nake neman soyayyar Mustapha. Mami, jiya na karanta wani novel mai suna Sara da Sassaka. Mami, na tsorata da soyayyar da ake neman ta da asiri, domin kuwa baya tasiri, komai jimawa asirin zai karye. Mami, wannan littafin da na karanta ya ƙara min haske, mu daina asirin nan mami, mu nemi soyayya fa da addu'a. Ni kan mami, har ga Allah ko kin je wajen malamin nan ba zan yi amfani da maganin ba. Duka mami ta kawo Rauda tana cewa, don ubanki an ce miki abin da ake faɗa cikin novel gaskiya ne da har zai sanya miki jiki duk ya karaya? To ƙarya ne don ubanki, sai na je wajen malami kuma dole ki yi amfani da shi. Mami, wallahi gaskiya suke faɗa, kuma wallahi haka ne abin yake kasancewa. Ni dai mami wallahi ba zan yi amfani da shi ba, domin kuwa ina son yaya Mustapha, ba na son a ce gaba nan gaba ya zo ya rabu da ni. Cikin masifa da bala'i mami ta taso ta yi kan Rauda da zagi. Don ubanki ne ke gaya Allah? To tun kafin a haife ki na san shi, kuma shi wannan asirin da yake cewa baya tasiri, to shi ma ubanki da shi na gama samun kanshi. Me yasa har yanzu bai kare ba? Tashi ki bani waje don ubanki, shegiya mara zuciya, wai ke ga mai soyayya. To ki biyo soyayya ki sha wahala, har kina kira min wai wani kin karanta a novel kin tsorata da harkar malamai. Ita dai Rauda tashi ta yi ta shige bedroom ɗinta. Tare da ba tare da takula momi ba, mita mami ta dinga yi ita kaɗai tana cewa ita kanta Rauda ma za ta ci ubanta, tunda ita 'yar soyayya ce, shegiya mai son masu wani, kina son shi yana tsangwamar ki, amma tsabar rashin zuciya ki ce kina tausayinsa. Kallon Hasina mami ta yi ta ce, Hasina, kin ga kayan naki sun yi ko? Murmushi Hasina ta ce, momi, ai ban san ai ba sai na gani ba, duk abin da kuka saka ai sun yi kyau. Jiya ma amme ta kira ta ce za su zo sati mai zuwa tun da bikin saura wata ɗaya. Eh, ta sanar da ni, mun yi waya ai jiya har take. Shigowar Indo da gudu ne ya sa su mai da hankalinsu gare ta tana aiki. Ta sunkuya gaban momi tana kuka tana cewa, momi, momi ina, momi inna, momi inna. Tana maganar tana nuna ɗakin inna cikin tashin hankali. Ta momi ta yi tana cewa, me ya sami innan? Ki faɗa min mana. Hasina ce ta ce, momi, mu je mu ga menene yake faruwa. Aiko cikin sauri suka shiga cikin ɗakin, tana kwance sai bari jikinta yake, ga hancinta kuma sai fitar da jini yake, hannunta kuma sun kafe sai rawar sanyi take. Cikin tashin hankali momi ta kira daɗi tana sanar da shi. Hasina ce da ta nisa hankali ta kira biyu a waya, kasancewarsa babban likita. Cikin minti 30 suka shigo cikin gidan Habib, Dadi Mustapha a gigice suka yi asibiti da ita. Take aka yi emergency da ita, Habib da Dr. Ibrahim su ne akan inna. Su daɗi duk suna tsaye suna jiran fitowarsu. Sun kusa awa 2 kafin aka fito da inna zuwa ɗakin hutu. Habib duk ya ɗagumi cikin tashin hankali yake duban Indo, domin da yake tausaya yanda take ta famar shaɓar kuka har da majina. Dadi ne da momi suka yi kan Habib suna tambayar sa ya jikin inna, jikinsa a sanye dube su ya ce, da sauƙi daɗi, tana ɗakin hutu, amma kar ku shiga tukunna saboda tana buƙatar hutu, mun mata allurar bacci. Dadi da Mustapha ya duba ya ce, daɗi, mu je ofis. Bin bayansa suka yi cikin sanyin jiki, bayan sun zauna ne Habib ya fara magana. Dadi, ko ka san inna tana ɗauke da ciwon jeji kuma, ma'ana kansa? Cikin tashin hankali Mustapha ya ce, what? Kansa fa kake faɗa? Anya kuwa binciken ku ya baku daidai kuwa? Shi kuwa daɗi ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, eh, Eh, tana da shi, amma gaskiya ya daɗe da barin jikinta tun kafin na baro ƙauyenmu. Daddy, bai bar jikinta ba, sai ma ƙara ƙarfi da ya a jikinta. Daddy, me yasa baka kai na asibiti ba domin a dinga mata check up, tunda ka san tana da wannan mummunan ciwon kuma yana da hatsarin gaske? Mustapha ne ya dakatar da Habib da cewa, "Please malam, ka daina mana maganar baya, ka yi mana bayanin abin da ke faruwa yanzu, me kuma solution?" Iska Habib ya hura daga bakinsa ya ce, "Inna tana cikin step ɗin da mawuyacin abu ne ta ƙara sati ɗaya a duniya, domin kuwa ya tsinka mata hanjinta, gashi kuwa ya taɓa mata huhu. So Daddy, babu wani solution sai dai mai ta'adda. Akwai kuma maganin da za mu ɗaura ta kai, amma ba wai lallai ba ne ya amfani a jikinta." Wasu hawaye ne masu zafi suka zuba a fuskar Mustapha tare da jingina kansa jikin kujerar yana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati wa akhlifni khairan minha." Wace irin kaddara ce ta faɗo kan inna? Yanzu inna ce take cikin wannan tashin hankalin. Habib, yanzu babu yadda za a yi ko da ƙasar waje a fitar da ita? Wallahi zan iya sadaukar da dukiyata gaba ɗaya muddin za a ceto rayuwar inna. Please Habib, ka taimaka kar mu rasa inna. Domin Mustapha Habib ya shi ma idanunsa sun ciko da hawaye ya ce, "Bros, ban da wani solution, wallahi ko ƙasar waje aka fitar da inna ba za ta wuce wannan lokacin ba. Tabbas Ubangiji shine wanda ya san iya rayuwar mutum a duniya, babu kuma wanda ya san ranar mutuwar wani. Amma ciwon inna yana nuna cewa ba za ta haura wannan kwanakin ba, domin kuwa hanjinta ya yi damage, ga kuma huhunta ya samu matsala shi ma. Amma zan kira Dr. John na ji, tun da shi babban likita ne a cikin ƙasar India. Yawa kira shi, Allah ya sa a dace." Daddy ko ya shiru ya ma rasa me yake masa daɗi bayan kallon baya kallon laifin kowa sai na mai bawa inna maganin gargajiya a ƙauye, domin kuwa ya san mahaifiyar tasa tana da wannan mugun ciwon. Ya yi la'akari da cewa ta warke tuntuni sakamakon maganin gargajiya da take amfani da shi. Hakan ya sa mahaifinsa ya ce na ta warke, inda mai ba su maganin kuma tun daga wannan lokacin ciwon bai ƙara tashi ba. Hakan ce ta sa suka ɗauka da gaske ta warke, ashe inna bata warke ba. Daga hannunsa Daddy ya yi sama yana cewa, "Ya Allah, kai ne wanda ka ɗaura mahaifiyata wannan ciwon. Ya Allah, wannan ciwon na sauƙi ne, Allah ka yayi mata. Idan kuma na tafiya ne, Allah ka bata sa'ar tafiya cikin sauƙi ka kuma gafarce ta." Cikin hawaye Daddy ya ƙarasa addu'ar kafin ya dubi yayan nasa ya ce, "Ku yi haƙuri kusa inna cikin addu'ar ku. Allah ya zaɓa mata abin da ya zama alkhairi cikin wannan ciwon, rayuwa ko mutuwa. Habib, ka tambayi likitan duk yadda kuka yi ka sanar da ni, sannan ba na son ku sanar da mahaifiyarku da ƙannenku wannan maganar, kun san su mata ne, zuciyarsu ba ta da ƙarfi." Da ta suka amsa, kowa jikinsa ya yi sanyi, haka suka fito. Habib bannin Indo ya kama suka zauna gefe ya ce, "Wai kukan me yake yi haka ne?" Bayan jikin inna da sauƙi har ta samu bacci. Cikin kukan ta duba Habib ta ce, "Ya Habib, jini me yake fitowa daga hancin inna kuma sai rawar sanyi take?" Ya Habib, haka Jummalo ta yi rawar sanyi da za ta rasu. Ba na son inna ta mutu ta bar ni, ina son ta, ya Habib. Wa ya ce muke na za ta mutu? Inna ba za ta mutu ba, muna tare da ita, za ta samu sauƙi. Mu koma gida mu yi rayuwar mu tare, ki share hawayen ki, kin ji? Goge hawayen Indo ta yi tana ɗan dariya. Habib ya ce, "Inna za ta warke." Ɗakin da aka kwantar da inna Habib ya shiga ya duba ta, har yanzu tana bacci bata farka ba. Fitowa ya ce, "Za su iya shiga, amma ban da hayaniya." Da gudu Indo ta shiga ɗakin kafin su Momi suka shigo. Gefen inna Indo ta zauna tare da kifa kanta daidai fuskar inna tana kallanta, ta kuma riƙe hannunta. Shi ma Mustapha gefen inna ya zauna tare da riƙe hannun nata yana tofa mata addu'a. Haka suka kasance har ƙarfe 5 na yamma kafin inna ta farka, kuma a nutse ta farka, bin kowa take da kallo tare da ƙarewa ɗakin kallo. Indo ta duba ta dubi Mustapha da Habib, sai hawaye ya zubo mata. Hannun Indo ta ƙara damƙewa tana murmushi mai haɗe da kuka. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Indo, kin yi kuka ko? Gashi idanunki sun yi jajir, ki daina kuka, zan samu lafiya, kin ji?"
Girgiza kansa Habib ya cikin tausayin halin da Indo za ta shiga idan ta rasa Inna, domin kuwa rayuwa ba za ta mata daɗi ba babu Inna. Inna, da gaske za ki tashi ba za ki mutu ba ki bar ni? Ran Allah Inna kar ki mutu kin ji. Murmushin ƙarfin hali Inna ta ce mutuwa ai dole ce, babu wanda zai hana kansa mutuwa idan lokacin sa yayi. Mustapha ta kalla da ya sunkuyar da kansa ya shigo cikin damuwa. Dukan kafaɗarsa Inna ta cikin wasa duk da ta ɗan ba su ƙarfin gwiwa su daina shiga cikin damuwa ta ce, kai kuma sarkin baƙin rai me yake damunka? Kai ma baka so na mutum ne? To ai mutuwa dole ce akan duk wani ɗan adam, amma dai ba zan mutu ba sai na ga aurenka, na san shi ne damuwarka ko? Wannan karan Mustapha bai ɗago kai ya kalli Inna ba domin kuwa ya san suna da ido da ita dole sai hawaye ya zubo mishi cikin idanunsa. Tashi ya cikin sauri ya fice daga ɗakin. Duban Habib Inna ta ce zo Habib kusa da ni mu yi magana. Matsuwa ya Habib kusa da Inna ta dubi su Indo da Momi ta ce su fita za ta yi magana da Dadi da Habib. Fita suka yi ya saura ɗakin daga Inna sai Habib da Dadi. Duban su ta yi ta fara magana. Amana nake son na baku dan Allah ko bayan rayuwata kar ku bari Indo ta wulaƙanta. Ku kula da ita ku riƙe ta amana kamar yadda za ku riƙe 'ya'yanku. Idan har kuka bari Indo ta wulaƙanta bayan rayuwata to ni ce kuka wulaƙanta. Idan har kuka bari hawaye na bakin ciki ya zuba a fuskar Indo to hawaye na ne ya zuba. Ku kula da rayuwarta ku ba ta farin ciki idan ta kauce daga hanya ku da ita hanyar daidai. Ina ji a jikina ba zan rayu ba, na so a ce na rayu har na ga 'ya'yan Indo amma Ubangiji ne bai nufi hakan ba. Haruna ku dinga kai Indo ƙauye tana gaishe da iyayenta sannan cikin Habib ko Mustapha ka aurawa ɗaya daga cikinsu Indo, wannan umarni na ne, ba na son wani ya auri Indo ba ɗaya daga cikinsu ba. Wannan ita ce amanar da zan baku idan Hindu ta zo bayan raina Idan Hindu ta zo bayan raina ku ba ta Indo ta tafi da ita kafin zafin mutuwa ta fita daga zuciyarta. Sai ku dawo da ita cikin gidan sai ku dawo da ita cikin gidanka. Na san matarka Aisha ba za ta kula da Indo ba, shi yasa na ce ku ba na ba ku amanarta. Wa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam mu kwana lafiya.